سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Godiya da yabo mai yawa sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki wanda ya dawo da mu yau don ci gaba da wannan halka tamu mai albarka wanda muke tattaunawa akan hukunce-hukunce da matsaloli na azumi. A halkar da ta gabata mun yi magana akan wasu hukunce-hukunce wanda suka shafi abubuwa na zamani wanda a da can can babu su, wanda malamai na zamani kuma suka yi ƙoƙari suka fitar musu da hukunci, wanda galibinsu za ka samu akan samu saɓanin fahimta ta malamai ɗin, amma duk da haka bai hanawa a samu maganar da za a karkata zuwa gare ta saboda ƙarfin dalilan da take da shi na asali wanda suka yi aiki akan far na ƙiyasi kenan. To za mu shiga matsaloli da suka shafi kuma iyaye mata, wanda kamar yadda muka gaya muku wannan halƙoƙi namu lokacin nasu bayi da ya tsayi, wanda da ya kamata a ce mun yi bayani akan matsayar kowanne da dalilansu da kuma munakasha akan wa'annan dalilai. Amma dai almuhim za mu taƙaita wurin bayanin da malamai suka yi da abin da suka rajahar akan, wato suka rinjayar akan wato matsalolin. To da farko, ita mace ba kamar namiji take ba. Akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya rubuta wa kan 'ya'yan Annabi Adam mata, shine kasancewar suna yin al'ada, suna yin kuma jinin biki wanda sakamakon aihuwa yake zuwa. To wannan abubuwa guda biyu suna da matsaloli daban-daban wadda ya dangana daga mace zuwa mace, ya dangana kuma daga wato ainihin lokaci zuwa lokaci, da shekarun mace da kuma ainihin halinta. To shi asali idan mace ta yi al'ada a lokacin watan Ramadan, to wannan watan Ramadana babu shi, za ta dakatar da shi ne. Da zaran ana cikin azumin watan Ramadan mace ta ɗauki azumi sai jinin al'ada ya zo mata, to za ta ajiye azumin nan, ba za ta ci gaba da yin shi ba saboda babu azumi a kanta a wannan lokaci. Domin an rawaito daga Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, as-siddiqa binti Siddiq, mai gaskiya kuma yar mai gaskiya, take cewa kana yusibuna zalika fa nu'maru bi qada'i as-sawmi wala nu'maru bi qada'i as-sala. Wannan Imamu Muslim ne fitar da wannan hadisi. Ta ce ita irin wannan al'ada da take samun 'ya'ya mata ta kasance tana samun mu, to amma sai a umarce mu da mu wato ainihin rama azumi, amma kuma ba za mu rama sallah ba. Domin ita mace yana ɗaya daga cikin, tunda ita dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su mata na qisatu aqlin wa din, masu naƙasa ne na hankali da addini. Cikin dalilan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar yake cewa ita mace bata kasance bata idan tana wato in tana al'ada bata azumi ba, amma za ta rama sallah, ba za ta rama sallah ba, za ta rasa azumi. Kaga hatta shi rashin rama sallah din tawaya ne a cikin addini. Amma dai haka Allah maɗaukin sarki ya hukunta musu, babu yadda za su yi, domin wannan ɗabi'a ce, jini ne na ɗabi'a na ya mace wadda take wato musulma ko ba musulma ba ce. To saboda haka idan mace tana cikin al'ada ba ta yin azumi. To akwai matsaloli da suke rataye da wannan matsala na al'ada ɗin. Akwai matan da al'ada take zuwa musu tsawon lokaci. Akwai al'ada kuma da za ta zo wanda na ciwo ne, wanda ake kiran shi damul istihada. Damul istihada shine jinin da yake zuwa sakamakon ciwo, wata jijiya ta samu ciwo a jikinsu, jini ya wuce ainihin yadda mace ta saba ganin shi. Tana ganin shi misali kwana 3, 4, 5, sai ya wuce mata ya zarme ya zama har kwana 10, To kaga wannan ya koma ciwo. To wannan jinin ciwo shi kuma, kamar yadda muka gaya muku, halkar mu ba ta da yawa, lokacin ba yawa. Amma idan irin wannan ya same ta, in dai jini ne na istihada, to za ta yi wanka, ta yi kunzugu, kuma ta ci gaba da yin sallah, ta ci gaba da yin azumi. Za mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu halka ta gaba za mu ɗora akan wannan mas'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.